Wato kasuwanci ne wanda yake abin ƙi a shari'a. Ka'idar kasuwanci, yan uwa, ba ka sayarwa mutum abu ka sa mai wani da baibai. Yanzu akwai surori da yawa na kasuwa, a ji da kyau. Akwai surori da yawa na kasuwa a mahangar shari'a ba su halatta ba. Sai ka ji an ce wane ya kawo buhunan kaza, ya ba ya sayar masu wane a 10,000 10,000, amma ya ce bai yadda su sayar sama da 11,000 ba. Ba ka da wannan yancin a shari'a, baka isa ba. Ka sayar min, ka ban in je in yadda na ga dama. In na ga dama in je in kyautar ma, in na ga dama in je in sadakar, in na ga dama na saya 10,000 10,000, na samu ya saya 20,000 in je in sayar. Ba za ka samu kaidi ba, ka danne mun yanci na. Duk kasuwancin da ya zama irin haka, karka yarda da shi, karka yarda da shi. Yanzu gwamnatocinmu, saboda shugabannin ba waɗanda suka fahimci shari'a ba ne, kuma ba buƙatar su fahimta suke ba. A matsayinmu na musulmi da muke society musulmi, da ya kamata duk wata doka da aka fito da ita, in shugaba yana so ya tsira a gaban Allah, ya nemi malamai masana, a zauna a tattauna da su. To muna so mu kawo tsarin kaza, sai a ji mai malaman za su ce. A wannan tsarin shari'a ba ta yarda da shi ba, saboda me? Saboda kaza kaza. A wannan tsarin shari'a ta yarda da shi. Ba sa haka. Kawai za su je su zauna su tsara abin da suka ga dama, su halaka kuma su halakar da mutane. Yanzu a kasuwanninmu ya ce an sayar ma rumfa. To tunda an ce an sayar ma, ka biya, an baka takarda cewa shaidar taka ce, amma kuma sai a ce wai a wani ba za ka yi gini ba, bayan abin nawa ne. Duk abin da za ka yi dai ka yi temporary, ba naka ba ne kenan. Ko wani abu a ce an wannan ɗinka, amma da za ka ce ka buƙaci kuɗi ka nemo wani za ka sayar, sai a ce baka da wannan yanci, sai ka je ka tuntuɓi hukumar kasuwa. For what? Bayan ka ce nawa ne, akan me zan je in tuntube su? Kayana ne, ku bar ni in sayar. Kuna fahimta ai? Ko abun sayar ma aka yi, amma sai wani ya zo kuma yana nuna maka cewa eh, duk da an ce sayar ma aka yi, amma dai gwamnati ita take riƙe da akalarsa. A ina? Ita gwamnatin kafin ta yi wannan, kamata a ce sai ta nemi malamai ta tattauna da su, sai a gaya mata ga mahangar shari'a. Ba ka sayar wa mutum abu a shari'a ka sa mai wani da baibai. Ka sayar min wannan, to ya zama nawa, ka banni na yi duk yadda na ga dama da shi. Matukar dai wannan abin da zan yi ba shari'a ba ne ta ana kai, ba ruwanka, ba ka da hannu a ciki. Ka sayar min kawai, ya dawo hannuna, ya zama nawa. Yi ne ka'idar shari'a. To yanzu duk in ka duba za ka ga irin wannan cakwaɗan, irin waɗannan abubuwa suna nan suna faruwa, suna nan suna faruwa. Saboda me? Kamar yadda na faɗa, saboda waɗanda suka kawo dokokin ko suka tsara ka'idodin, su ba su san komai game da shari'a ba, kuma ba sa buƙatar su sani. Shi yasa sai ka ga kana cikin ruɗani da walagigi. Kai dai abun an ce naka ne, kuma an sa ma wasu da ka rasa abun naka ne ko na gwamnatin ne, ina irin layin kasuwanni ne. To duk waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ka sayarwa mutum fili ka ce kuma amma baka yadda yi kaza, yi kaza, yi kaza, ba ka da wannan yanci. Dole sai dai ya yi kaza kaza kaza. Yanzu akwai fulotai da ake yanka su, amma sai ka ji an ce daga cikin ka'idodin duk wanda zai gina, to ba a yadda ya yi gini iri kaza ba, sai dai iri kaza. Duk ana yi. Duk wannan ya saba wa shari'a. Ka sayar min, ka banni na je ne abin da na gani, amma ka ce ma kai zaka zaɓa min, har yanzu kenan abin bai zama mallaka ta ba, bai zama mallaka ta ba. To duk waɗannan abubuwa ne wanda sun saba. Ya halatta wato gwamnati ta sa baki ko wani ya sa baki kan abin da yake mulkin wani ne, yana da haɗari. Shi yasa hatta abin da ya shafi ƙayyade farashi, za ku ga malamai suna tsaurara magana cewa baya halatta shugaba ya ce ya ƙayyade farashi, domin ba kayansa ba ne, shi ma fa bawa ne na Allah. Allah zai tambaye shi idan yayi wani abu ya cutar da wani, Allah ba zai ƙyale shi ba. Shi yasa sai ka ji sun ce ba wanda yake da halaccin, yake da lasisin ya ƙayyade farashi, sai dai idan gwamnati ta tabbatar da talakawa suna cutuwa, ta ga cewa ba makawa akwai maslaha cikin ta kutso kai ta shigo don ta ceto talakawa, to wannan babu laifi, kuma za a yi shi Kamar larura ne, ita kuma ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Za a yi shi gwargwadon yadda wannan cutarwar da ake gani za ta kau, to sai kuma a bar mutane a harar su je su ci gaba da harkokinsu. Saboda me? Saboda haɗarin abu. Saboda ba a son abin da yake mulkin mutum ne, mallakarsa ce, kuma kai ka zo ka ce masa kai za ka gaya mar ga yadda zai. Wannan abin nawa ne, ka bayar da in na ga dama in sayar da shi da riba kaɗan, in na ga dama in sayar da shi da riba mai yawa, ba wanda shari'a ta hana ni ciki. Kai ka zo ka ce a'a, dole dole ga yadda zan yi, to wannan kamar ƙoƙari kake ka tauye min abin da yake hakki ne nawa. To saboda haka shi yasa kullum nake cewa a wato babu abin da muke buƙata kamar samun shugabanni wanda suke da interest game da addini, suke da sha'awa game da addini, wanda duk abin da za su yi a matsayinmu na al'ummar musulmi da suke shugabanta, za su riƙa neman malamai su tattauna, su yi shawara da su. Domin malamai waɗanda suka san addini su ne ado da kwalliya na mulki. Idan an na damawa da su, to abu zai yi kyau. Idan aka mayar da su koma baya, ake ganin ba su isa ba, ba su da wani tunani da za su ba da shawara, na rantse da Allah ba abin da zai iya gyaruwa, ba abin da zai kyautatu. Shi yasa yanzu kullum kaga duhu muke ƙara shiga, duhu muke ƙara shiga, saboda ba wani abu da za a ce wata doka ce kafin a fito da ita ko a majalisa, kafin a je a tattauna, za a nemi malamai su zo su yi bayani ga bahasin musulunci a kai, wannan abin ya yi daidai da musulunci ko ya saba. Da yawa masu na kallon malama a matsayin wasu gidadawa ne, wannan wani abu ne kawai na birnanci da zamani, sun manta addinin musulunci ya sulhu li kulli zamanin wa makan. In dai mutum ya fahimci addinin, to ya sulhu li kulli zamanin wa makan. Ya su ɗauka cewa wannan abubuwa ne na zamani, wannan me suka sani ko ba su da ta cewa akai, mu ne za mu je mu tsaro abin da muka ga dama. To shi yasa muke shan wahala, kuma ake yin abubuwa wanda suke na saba ka'ida. Kana musulmi, ba ka da makawa, in za ka yi wannan harakar sai ka je ka faɗa cikin wannan jagwalgwalan, ba ka da yadda za ka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya rufa mana asiri.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.